Wallahi wallahi, mata mugayen mayaudara ne. Dalilin da yasa na ce haka, wata ƙawata ce ta zo gidana. Da ta zo gidana, bayan mun gama fira da ita jim kaɗan, sai take ce min za ta yi bidiyo. Sai na ce mata to shikenan. Na ɗauko mata ring light ina, na aje mata da komai. Ta zaɓo waƙar soyayya mai daɗi, ta hau ta bidiyon ta. Bayan ta gama, sai ta zo ta shiga kan WhatsApp ɗinta, za ta tura saurayinta. Sai ta rubuta "For you, my husband, I love you." Ba mijinta bane ba, saurayinta ne. To, bayan ta rubuta haka za ta tura, sai da naga ta yi select maza ɗaya sun kai 25. Ni na rasa fahimtar waye mijin nata a ciki, ko kuma dama mata suna auren maza har 25 ne? Kuma kowanne ta tura masa da lissafin shi na cewar dan shi ta yi wannan bidiyon. Amma abin da ya ban mamaki shine, su ma maza suna haka, ko kuma iya mata ne suke yin wannan abin? Sannan kuma kada ka ga budurwarka ta turo maka "I love you" ko ta yi haɗaɗɗen bidiyo ta turo maka, ta haɗa maka da kalaman soyayya, sannan ka yi tunanin kai kaɗai ta turowa. Malam Murtala, tsananta bincike ka tabbatar. Ato. Gaskiya.
Eh, gaskiya ne. Wannan yarinya abu da ta faɗi gaskiya ne. Mata suna yaudara. Mata mugayen mayaudara ne. Amma akwai maza ma masu yaudara. You understand? Amma bincike ya nuna cewa mata sun fi yaudara. You understand? Mata suna yaudara. Mace za ta yaudare ka, in ka yi wasa ba za ka sani ba. You understand? Mace za ta sa hotonka a story, amma kai ɗaya ne za ka yi viewing, kai kuma za ka yi tunanin kowa da kowa ya gani. Mata sun iya yaudara. You understand? Shi yasa su mata suna ne ba sa nema da saurayi ɗaya. Tana nema da saurayi biyu zuwa uku. Tana yaudaran guda biyu, ɗaya kuma tana son shi. You understand? Namiji yana yaudara, amma namiji yana yaudara ne da sanin mace. Idan mace bata ba shi ƙofa ba, ba zai yaudare ta ba. You understand? Shi kuma namiji idan ya zo soyayya, yana ba da zuciyar shi ne gaba ɗaya. Especially wanda yake son ta. Ita kuma mace akwai wanda take so, akwai wanda take wahalarwa, akwai wanda take yaudarar shi. You understand? Shi yasa za ka gani mace ka kun jima kuna soyayya da ita, ta zo ta yaudare ka. Ita mace tana iya tafiya da kai, tana soyayya da kai, amma ba kai take so za ta aura ba. Tana neman wanda ya fi ka, amma za ta ringa amfani da kai, tana jan lokaci. Idan ta samu wanda take so, sai ta yi dumping ɗinka, ta yaudare ka. You understand? Tana tunanin cewa kai ba ajinta ba ne. Za ta ringa tafiya da kai, kana biya mata buƙatunta, kana ɗaukan ɗawainiyanta, za ka biya mata komai da komai, amma ba kai za ta aura ba. Daga ƙarshe za ta yi dumping ɗinka ta auri wani. You understand? So su mata ba sa ɗaukan yaudara ne, su suna ɗaukan cewa suna da wayo ne. Ka ga bambanci? Gani suke cewa saboda su suna bin abin da zuciyarsu ya raya musu ne. Idan mace ta yaudare ka, ba ta ɗauka ta yaudare ka, tana ɗaukan cewa tana da wayo. You understand? Ta yi maka wayo, ba ta yaudare ka ba ne. Ka ga bambanci? Shi kuma namiji ya san cewa yaudara yayi. So ka ga bambanci? Shi yasa za ka gani mace za ta yi maka alƙawarin cewa duk duniya kai take so. Duk duniya kai take so za ta aura, amma kuma za ta yaudare ka. Ƙarya take yi, ba zuciyarta ba ne. Abun da yawa da maza ba su gane ba shine maza suna yarda da mace, namiji ba abun da yake saurin yarda kamar baki abun da mace ta faɗi. You understand? What women said and what she mean are two different things. Abun da mace ta faɗi daban, abun da take nufi daban. Kar ka ringa yarda da magana bakin mace, ka ringa lura da abun da take aikace. Shin in ta ce tana son ka, ta baka dama ka tura gidansu a yi maganar aurenka? Ta baka dama ka san 'yan uwanta? Ta introducing ɗinka a familin su? Ta baka dama a yi tambaya a baka ita? You understand? A yi maganar aurenku? Ta baka wannan dama? Ba maganan bakinta ba, a'a, ni duniya ba wanda nake so, kar ka yarda. In ta ce maka "I love you", kar ka ringa yarda da maganan bakin mace. Ka ɗauka maganan bakin mace magana ne kawai mai daɗi, amma ba wai na sawa a zuciya ba. You understand? Shi yasa idan kana soyayya, duk abun da mace ta gaya maka ko ta maka text, kar ka ringa ɗaukan shi kana sawa cewa wai tana son ka ne. Ka ringa ɗauka cewa dai kawai yanzu zuciyanta yana tare da kai. Amma tabbas idan ta samu wanda ya fi ka, za ta yaudare ka, ta rabu da kai. Kuma ita a tunaninka ba yaudaran ka ta yi ba. Idan ma ta tashi yaudaran ka, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa laifin ya koma gunka ne, saboda me? Mata sun tsani wannan kalman cewa ni ka kalle ta a matsayin mayaudariya, ba ta so. Za ta yi ƙoƙari ta juya maka laifin, ta ce kai ne, ko ta ƙirƙiro faɗa ta ce kai ne, ko ta yi wani abu ta ce laifin kai ne ka yaudare ta, ba ita ta yaudare ka ba. Because ita mace ba ta son ka jefe ta da kalmar yaudara. Ta san cewa kalmar yaudara ba kalma mai daɗi ba ne. You understand? Maza suna yaudara, amma a zahiri, a bincike, a zahiri mata sun fi yaudara. Saboda shi namiji idan yana soyayya, yana tafiya da zuciya ɗaya ne a gun mace. Yana tafiya da zuciya ɗaya, yana neman mace ɗaya ne, saboda baya so ya ɓata kuɗinsa, ya ɓata lokaci, ya ɓata energy. In yana tafiya, Zai yi aure yana tafiya da mace ɗaya ne. Ita kuma mace in za ta yi aure ba ta tafiya da namiji ɗaya, tana tafiya da namiji biyu zuwa uku. Because ana gaya musu a gida, ke kar ki yarda ki nemi namiji ɗaya. To in abu ya zo ya faru fa kuka rabu da shi, to ya za ki yi? Ana tafiya da saurayi biyu ne zuwa uku. Za a dinga gaya mata, to za ta tafi da saurayi biyu zuwa uku. Saurayi biyu zuwa uku nan duk za ta musu alƙawarin aure. Biyun za su sha wahala. Wani lokaci ta ringa playing musu wishy-washy behavior. Wata rana ta nuna musu tana son su, wata rana kuma ta canja musu. You understand? Kai kuma duk lokacin da za ka gane, sai ta nuna tana tare da kai saboda ba ta so ka gane. Shi kuma wanda ake so tana kwantar mishi da hankali, tana ba shi lokaci, tana mishi duk abin da yake so. Ka ga bambancin? You understand? Za ta ringa nuna maka soyayya, za ta ringa nuna maka abubuwan soyayya, amma fa ba za ta baka dama ka je gidansu ba. Ba ta dama me mutane su san ka ba saboda me? Ta riga da ta yi introducing ɗin asalin saurayinta a gidansu. To me ake nufi da yaudara? Yaudara kala kala ne. You understand? Yaudara shine ka nuna kana son mutum amma a zuciyanka cewa ba son shi kake ba, ko ka nuna cewa za ka auri mutum amma a zuciyanka ka san cewa ba auren shi za ka yi ba. Ka ringa nuna mutum soyayya a zahiri amma a zuciyanka kai ka san cewa ba ka tare da shi kuma ba za ka zauna da shi ba. Shine ake nufin yaudara. You understand? Shi kuma bai gane ba, shi kuma ya ba da zuciyar shi gaba ɗaya, kai kuma ka ba da zero zuciyanka wa shi. A zahiri ne ka nuna kana tare da shi amma a baɗili ba ka tare da shi. Wannan shine yaudara. To mata sun iya yi saboda mata suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Mace za ta iya rabuwa da kai wata 6 da ya rabu, wata 6 da ya wuce, amma baka sani ba saboda ba ta nuna maka cewa, saboda mace ba ta fitowa fili ta ce maka ba na son ka, ka rabu da ni. Ba ta gaya maka wannan kalmar ba, sai dai ta nuna maka alama. Ita a tunaninta Allah ya baka basira ka fahimta. So su namiji yawanci shi ya fi so wai a fito fili a gaya mai cewa ni ba na son ka, ba na tare da kai, ka rabu da ni, shine zai rabu. Amma wai in dai za ta kira shi, in dai za ta gaya mishi kalma mai daɗi, ko da a ce ba ta tare da shi, gani yake shi tana tare da shi. You understand? Idan yayi magana aure, ce ka bari sai wani shekara, a ringa baka shekara saboda me? Daga nan kafin shekaran yayi ita kuma ta yi aurenta, ta rabu da kai, ta yaudare ka. So ya kamata ka sani very yaudara yana da zafi. Wanda aka yi wa yaudara sai ya shine ya san meye ma'anan yaudara. Saboda shi yaudara ne abu ne wanda har abada ba za ka manta da shi ba. Ka ba da zuciyanka gaba ɗaya kuma sai aka zo aka yaudare ka. Abun zai maka zafi kuma ba za ka taɓa manta saboda abu mai kyau ba ne. Idan ka yi kuma za a yi maka. Shi yasa most of matan da suke yaudara, shi yasa za ka gan su aurensu baya jimawa. Ake musu duka a gidan miji, ake wulaƙanta su, ake sako su, sai su dawo wanda ya neme su, su dawo za su yi soyayya da su. You understand? Saboda me? Suna da nashina. Abun karma is real. Abun da ka yi za a maka. In dai kika yi yaudara, to tabbas zaman lafiya ke da a gidan aurenki babu. You understand? Mijinki ba zai taɓa kwantar miki da hankali ba. Wannan wanda kika yaudarar nan in ba ya yafe miki ba, ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. In kin wasa ma ƙarshen ta a sake ki mugun saki, sakin wulaƙanci. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin, akwai YouTube channel ɗina da Allah a ƙasan hotona. Ya je min subscribing na YouTube channel ɗina, kuma akwai Facebook ɗina, ya following ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Most of my videos zai koma YouTube insha Allah. Allah sa mu dace.